Jama'an Najeriya.
Na'am.
Yau za mu ƙure ƙaryar 'yan Izala.
Na'am.
Akwai maganar da Sardaunan Maula ya yi, maji daɗin uban daba. Ba Gombe yake ba?
Haka yake.
To ga wata maganar da ya za mu ƙure ƙarya su, daga yau kowa zai gane ƙarya suke.
Gaskiya ne.
Ga magana.
'Yan siyasa duka sun ruɗe, duka sun rikici. Kun san me ya ruɗa su, mai rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu Ahlus Sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza, don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me haɗa malamai da siyasa?
Alhamdulillahi, ba ya yi wannan magana yanzu ba? Ya ce su ahli sunnan nan su suka cika ƙasai, kuma ya zama dukkan mutanen ƙasar Najeriya yanzu wai in za a yi zaɓe ahli sunna suke saurare su ji, ba su jin magana kowa sai su. To yanzu a garin ka kai ɗin jihar ka, ga mai ƙarya sunna ɗan uwanka ya fito takara.
Ƙwarai kuwa.
Tunda wannan magana haka ne, ka aje matakin Najeriya, ka yi ma mutanen ku a zaɓe shi ya zama gwamna mu gani. Ba kun ce ku kuka cika ƙasar nan ba?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma magana ku kaɗai ake ji. To yanzu a garin ka da jihar ka ga mai ƙarya suna ɗan uwanku kuma kuna ji da shi. Duk cikin masu ƙarya sunan baku da mai kafasitin shi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To yanzu ga ya fito, to ku yi masu magana mana, ku tsaye da shi ya zama gwamnan ƙarya suna mu gani. In dai abin da ka faɗi gaskiya ne, ba ƙarya kuke ba. Ka san sun cika abu ne da farfaganda. Idan da za a samu mutane 100 a gari, a samu masu ƙarya suna biyar, to iya biyar ɗin nan sun isa fitina.
Ƙwarai kuwa.
Billahi lazi la ilaha illa duk sai sun yi faɗa da kowa, sai sun kafirta kowa, sai sun tada hargitsi, kowa sai ya san akwai su, sai sun ta jan kowa fitina.
Tabbas. Kaga kamar su kaɗai ne.
Hirar da aka yi a dandali, to ita za su je su yi wa'azi kanta a masallacinsu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda fitina kawai, duk wani abu da ka sani za su taron sunan da kuke za su ce kafirci ne. Duk wani abu da kun ga kun yi shi da yamma, to da isha'i shi za su yi magana a masallaci su, dole sai sun ishe ku. To yanzu shine muke so mu kare ƙarya ku, tunda yanzu ga bayani kayi. Ka ce idan zaɓe ya zo duka ahli suna yanzu su ne a ƙasar nan, wai sun cika ƙasa kuma ba su sauraren kowa sai magana ku. To yanzu ga mai ƙarya suna ɗan uwanku a jihar ku, don Allah ku yi magana a tsaye da shi mu gani. So suke su mai da Gombe jihar ƙaryar sunna. Ka san dai ana rantsar da wannan, to shi Sardaunan Maula can zai tare ma da iyalin shi Government House.
Lalle kam.
Shi kuma aunaka aunaka ƴaƴan nan 37 da aka ce can za su tare, kuma ba ɗan jiha ba ne. Ina fata an gane. Kaga maimakon maula sai dai ana ba da gidan na ƙasa kawai a ajiye shi kan tebur a raba. Yadda kaza ana kasa nama gidan ƙauye.
Dole ne.
Haka za a kasa kawai a ce to kai mai ƙarya suna ga wannan, wannan kuma ku kai ma uban daba. In shi ma bai koma can da iyalin shi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. To yanzu kwalelen kare da an kura.
Dole.
Muna tabbatar maku abin da siyasa take buƙata mutum mai adalci wanda shi na kowa ne, ya kyautata ma 'yan izala, ya kyautata ma 'yan ɗariƙa, ya kyautata ma 'yan shi'a, ya kyautata ma kirista, duk wani ɗan ƙasa a fita haƙƙin shi a kyautata mashi, shi ake buƙata a siyasa. Saboda haka duk wata jiha da kuka sake kuka hiddo mai ƙarya suna, wallahi mun kwarfe shi.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maku. Duk inda mai ƙarya suna fito ku gaya mana kawai, ku ce jiha kaza akwai mai ƙarya suna nan ya fito. Za in Allah da za mu ci gaba da bayani mu wayar da kan jama'a kwarfe shi.
Ai su uku ne.
Eh, wannan kalmar dandana zaka ji ana cewa an kwarfe malam. Za ku yi ta ganin ta a social media, in dai za su riƙa hidda malaman ƙarya suna, to za ku yi ta ganin an rubuta an kwarfe malam. Billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tabbatar maka. In dai magana ku shigo mana da ta'addanci ne na iya shege, wala ba ku karen shi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kun jaraba Zamfara mun gani. Duk wata fitina da ka sani datsakan da kuka ga ana yi yanzu. Ina tabbatar maka tun da aka kaddamar da wannan shari'ar ta ƙarya sunna, duk fitintunun da suka shigo Najeriya, duk gawar da ka gani salar wannan ne, in dai ba ciwon ciki ne ya kashe mutum ba.
Abin bai ma Najeriya daɗi ba.
In dai ba ciwon ciki ya kashe mutum ba.
Ƙwarai ku.
To sanadiyar wannan shari'ar ƙarye da aka ƙirƙiro, duk inda ka ga ana yawo da bindigu da sauransu, asali daga nan ne aka fara tada bam fa.
Gaskiya ne.
Mu fa Najeriya ba a taɓa tada bam ba sai salar su.
Haka.
To ya za mu yadda kuma da wannan abun? Wallahi ba za mu yadda da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk inda kuka bullo mun kada ku kusan da wannan za mu ci gaba da kwarfewa. Ina fata an gane. Allah ma sun mangaru.
Sun mangaru.
A basu sulun wasa.
Alhamdulillah.
Ta mu tafi.
Na'am.